قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله
Sauran 'yan uwa waɗanda suke cikin ƙungiyoyi na sauran 'yan uwa waɗanda muka zo daga Najeriya, ‘yan uwana, ‘yan agaji, ‘yan jarida, ‘yan midiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda aka ji tun jiya cewa shugaban wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Abdullahi Bala Lau daga Najeriya, bai samu halartar wannan taro na wa'azi mai mahimmanci ba, amma ya turo mu, ya turo delegate waɗanda za su wakilci wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna su halarci wannan wa'azi kuma su ba da gudunmawa gwargwadon hali abin da ya samu, wanda tun daga jiya aka fara gabatar da malamai. A cikin wannan tawaga akwai Sheikh Abdulbasir Unguwar Mai Kawo, babban MC na ƙasa, da Sheikh Aliyu Abdullahi Telex, wanda tun jiya Allah cikin ikonsa suka gabatar da wa'azi da daddare. A cikin wannan tafiya akwai Sheikh Abdulaziz Al-Misri da kuma Sheikh Ismaila Ibrahim Ɗan Malam. Waɗannan malamai ne mutum biyu kaɗai ba su ce komai ba, amma muna fatan ko da kalma ɗaya biyu su zo a amfana da su. Sai kuma babban sakatare na majalisar agaji, Dr. Abba Yahaya, muna tare da shi a wannan tawaga. Sai kuma alarama wanda ya ja mana baki yanzu, da sauran dukkan jama'a al'ummar Najeriya da muka to ƙarƙashin wannan ƙungiya don rufa mana baya da kuma idar da saƙon shugaban wannan ƙungiya, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Allah Ya ƙara masa gudunmawa. ‘Yan uwa musulmai, mun samu halarta ko zuwa wannan gari mai albarka na Maraɗi, a wannan ƙasa mai albarka ta Nijar. Mun kuma ji abin da muka ji na daga wa'azi tun daga jiya har yau da safen nan. Abin da muka ji, Allah ya ƙara sanya masa albarka, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji daga maluma daban-daban. Saƙon shugaba kullum, kamar yadda ya saba faɗi, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancinsa, kullum kiran shugaba shine a taru a haɗa kai, a isar da saƙon Allah, a yi da'awa lungu-lungu, saƙo-saƙo, kuma dukkan malamin da ya amsa sunansa yana kiran kansa shi ahalin sunna ne, ko bai ambaci sunansa ƙarara cewar a'a Izala yake ba, to yana tare da wannan ƙungiya sau da ƙafa, ana kuma aiki da shi ko tare da shi domin isar da saƙon Allah. Wannan ƙungiya ta Alkitabu wa Sunna da ainihin Ahalin Sunna wal Jama'a tare suke aiki da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da ke Najeriya. Don haka ɗan juma ne da ɗan jummai. Aikin, manufar da dukkan wani abu daidai ne, ɗaya ne ta hanyar isar da saƙo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi yasa duk inda ake wa'azi ko aka sanya wa'azi a Najeriya, sai kaga mutanen Nijar waɗanda ke cikin waɗannan ƙungiyoyi sun halarta. Don haka abin da ya shafi Nijar a cikin waɗannan ƙungiyoyi, duk lokacin da suka sanya wa'azi, shugaba ya ce sai mun turo wakilai, ko mu zo da kanmu, ko kuma mu ce a je a wakilce mu. Saboda haka ne shugaba bai yi ƙasa a gwiwa ba, jin wannan gayyata ya turo mu, kuma muka zo domin idar da saƙon shugaba da sauran al'ummar wannan ƙungiya. Gaba ɗayanmu Allah ya yi mana taimako, ya yi mana jagora bisa amsa kiran da muka yi na Allah subhanahu wa ta'ala da yake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المهتدون، أولئك هم المفلحون. كذلك arama, masha Allah. Wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni daga cikinmu mu kasance al'umma wanda za mu rinka kira zuwa ga aikin alkhairi. Menene aikin alkhairi? Shine aikin Allah, addinin Allah, hani da mummuna, umarni da kyakkyawan aiki. Masu yin irin waɗannan su ne waɗanda suke da babban rabo. Allah ya datar da mu, mu da ku al'umman mutanen Nijar. Najeriya da ƙasar Nijar, Shugaba ya ce yana nan saurare, yana jin dukkan abubuwa da ke gudana a Nijar, na daga tsare-tsare da burace-burace wanda shugabannin ƙasarku na Nijar suke gudanarwa da ƙoƙarin iyautarwa. Babu abin da kuke buƙata illa addu'a. Najeriya muna cikin wani hali na tsaro, na fitina, na tashin hankali, yau nan daban, gobe can daban, Boko Haram, ta'addanci, sace mutane da sauran bama-bamai da ake dasawa yana tashi a masallatai da sauran wuraren ibada. Don haka da mu da ku duka, in ji shugaba, ya ce muna buƙatar addu'a. Yana roƙon al'ummar Nijar da sauran 'yan uwa da ke Najeriya da mu ci gaba da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa Nijar taimako, ya yi kamu da hannunta. Da mu da ku, Allah ka tsare mu daga sharrin Yahudu da Nasara. Da mu da ku, Allah ka tsare mu daga sharrin Yahudu da Nasara, ya kuma yi mana gudunmawa, ya kamu da hannunmu. Shugaba ya ce wannan addu'o'i ne wanda za mu ci gaba da yinsa, babu ƙaƙƙautawa, babu jirkintawa, har sai mun ga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da kawo mana na daga ɗauki da gudunmawarsa. Ƙasashen nan namu, Nijar da Najeriya da Afirka da duniya baki ɗaya, mun zauna lafiya domin ci gaba da aiki da da'awa da gudanar da karantarwa ta addinin Musulunci. Allah kai mana gudunmawa, kai mana jagora, ka tsare mu daga dukkan sharrin zamani, ka tsare mu daga 'yan ta'adda, Boko Haram, kidnappers da sauran dukkan abubuwan da yake faruwa na tashin hankali a wannan ƙasashe namu masu albarka. Shugabanninmu, shugaban ƙasar Nijar, shugaba ya ce kamar yadda sun san juna, sun fahimci juna, addu'a tsakaninmu da shi ba za ta ƙare ba. Shugabanninmu na Najeriya, addu'a tsakaninmu da su ba za ta ƙare ba. Don haka yana musu addu'a da fatan Allah ya kamu da hannayensu, ya ba su ikon yi mana adalci a jagorancin da suke wa al'umma. Allah kuma ya tsare mana su, ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiyar za ta ci, ya kiyaye mu daga sharrin shaitan. A ƙarshe muna yi wa kowa fatan alkhairi, yadda muka haɗu a nan lafiya, Allah ka mai da mu gidajenmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannu dattijo.
Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A ba shi ba.
Darakta, shugaban agaji na
Kula ga yana mai kamar salula yi sai haka.
Alkhairi da wannan gamsasshen bayani da aka yi da sunan shugaba na
Wala. To, ka buyo kamshin duka a ba no ba ne.
Abdullahi Bala Lau, Allah Ta'ala ya saka da gidan aljanna. Akwai wasu sanarwowi guda huɗu da aka ce a sanar da al'umma. Motar Turwa SDV ta ce mutanen da suka zo da su su shirya, ya kamata a fara shirye-shiryen tahiya. Akwai wani ɗan agaji mai suna Abdulaziz Salisu daga Yamai, ya ɗan kama girma, to tun jiya mutanen shi ba su gan shi ba, ana kiran shi ba a samun shi, suna cikin tsoro da kuma ɗarɗar. Allah Ta'ala ya sa a gan shi cikin ƙoshin lafiya da aminci.
Akwai wani mutum da ya yadda kuɗi zuwa ƙofar shigowa nan bakin tribune, ya yadda kuɗi. Da haka idan ya san shi ne, sai ya zo na mimbari ya gai nawa ne, sai a bashi wa'annan kuɗi insha Allah. Akwai wani shi ma ya yadda kuɗi cikin leda, yana fatan a gansu, kusan jika 60 da wani abu. To Allah ta'ala ya sa a gansu. Akwai wani malami daga cikin malaman Najeriya zarata da ya rubuta wasu littattafai masu ɗimbin yawa, wanda littattafan suna da fa'ida ƙwarar gaske, ya kamata al'umma su mallaki waɗannan littattafai. Daga ciki akwai Ar-Raddu ala Za'imina annahum Qur'aniyuna wal Qur'anu minhum bari. Raddi ga waɗannan mutane da suka kunno kai 'yan Kala Kato, kuma Qur'ani ya barranta daga gare su. Malam yayi mu'alajar wata qadiya a cikin littafin a bisa kan mas'alar alhikma wadda Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani. Ya kamata al'ummar musulmai su nemi wannan littattafai da kuma littafin Sab'una Riwaya min Marwiyati Ahmadu Tijani al-Makzuba. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kai tsaye za mu yi amfani da wannan damar mu kira shugaban ƙungiyar Alkitabu was Sunna na jihar Tawa, Fadilatul Sheikh Malam Buhari, ya zo ya gabatar da nashi karatu. Tare da shi akwai Alaramma Anas, sai ya zo ya jawo malam ayoyi.
Yawa.
Alaramma, bismillah.
Sanarwa 'yan agaji a tsince.